Amurka ta ƙulla yarjejeniya da Najeriya kan inganta tsarin kiwon lafiyar Kiristoci. Isra'ila ta amince da samar da sabbin matsugunan share wuri zauna a gaɓar yamma da kogin Jordan. Faransa na son ƙarfafa alaƙa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Gwamnatin Amurka ta ce ta ƙulla yarjejeniya da Najeriya domin ƙarfafa tsarin kiwon lafiya. Hakan na zuwa ne makonni bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar. A ƙarƙashin yarjejeniyar ta tsawon shekaru 2, Amurka za ta ba da tallafin kusan dala biliyan 2 domin taimakawa wajen daƙile yaduwar cutar HIV da tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro da cutar shan inna da kuma ba da kariya ga mata masu juna biyu da yara ƙanana. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Amurka ta ce yarjejeniyar tana mayar da hankali ne wajen tallafawa cibiyoyin kiwon lafiya na Kiristoci. Yarjejeniyar da aka kulla na zuwa ne bayan da gwamnatin Najeriya ta yi kwaskwarima domin bayar da fifiko wajen kare rayukan Kiristoci, a cewar kakakin ma'aikatar harkokin cikin Amurkan. A watan da ya gabata ne dai shugaba Trump ya ce Amurka za ta ɗauki matakin soji kan Najeriya bisa zargin aikata kisan gilla kan Kiristoci, amma Najeriya ta ƙara jaddada cewa ba a nuna tsangwama ga kowane addini a ƙasar. Fadar shugaban ƙasa ta Faransa ta ce shugaba Vladimir Putin ya shirya ganawa da takwaransa Emmanuel Macron bayan da shugaban na Faransa ya ce akwai buƙatar Turai ta ƙara tuntuɓar Moscow kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Fadar mulkin ta jaddada cewa za a baje duk wata tattaunawa da Moscow a faifai tare da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da ƙawayensa na yammacin Turai. Sannan ta ƙara da cewa babban abin da za a sanya a gaba shine samar da tabbatacce da kuma dawwammamen zaman lafiya ga Ukraine. A nasa ɓangaren, kakakin gwamnatin Kremlin Dmitry Peskov ya ce shugaba Putin ya shirya wa tattaunawar. A farkon wannan makon ne dai shugaba Macron ya ce yana da yaƙinin ƙasashen Turai za su tuntuɓi Putin maimakon barin Amurka ita kaɗai ta jagoranci sulhu tsakanin Rasha da Ukraine. A gefe guda, a ƙarshen makon nan ne Amurkan ke karɓan bakuncin wani zaman tattaunawa a birnin Florida domin kawo ƙarshen yaƙin. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da wani ƙuduri na samar da sabbin matsugunai guda 19 a gaɓar yamma da kogin Jordan. Ministan kuɗi na ƙasar Bezalel Smotrich ya ce daga cikin waɗannan matsugunan na share wuri zauna akwai biyu da Isra'ila ta taɓa ficewa daga cikinsu a shekarar 2005 a lokacin wani shirin janyewa. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Smotrich, wanda ya matsa ƙaimi wajen faɗaɗa shirin sasantawa a gaɓar yamma da kogin Jordan, ya ce amincewa da samar da sabbin matsugunan na yanzu ya sanya adadin matsugunan da aka amince da su cikin shekaru 2 da suka gabata ya kai 69. Wata ƙungiyar Isra'ila mai zaman kanta ta Peace Now ta ce adadin wuraren share wuri zauna a yankin ya ƙaru zuwa kashi 50 cikin 100 a ƙarƙashin gwamnati mai ci. Yawancin ƙasashen duniya na cewa kasancewar Isra'ila a gaɓar yamma da kogin Jordan ya saɓawa dokar ƙasa da ƙasa. Shi kuwa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya isa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne a wannan Lahadin domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti da dakarun Faransa tare da ƙulla yarjejeniyar da ƙasar ta yankin Gulf a yaƙin da take yi na safarar miyagun ƙwayoyi. Ana sa ran shugaba Macron ya gana da shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Muhammad bin Zayed Al Nahyan domin tattaunawa kan ƙarfafa alaƙar tsaro a tsakanin ƙasashen biyu. Faransa na kuma son ƙara haɗa gwiwa da ƙasar a fannonin fasahar ƙirƙira ta AI da kasuwanci da kuma yaƙar masu safarar ƙwayoyi. Ana dai kyautata zaton cewa manyan masu fataucin ƙwayoyi na samun mafaka ne a Dubai, yayin da wasu daga cikinsu suka gina tafka-tafkan gidajen alfarma. Ko a watan da ya gabata Faransa ta buƙaci ƙasar ta miƙa mata wasu mutum 15 da take zargi da safarar miyagun ƙwayoyi da Faransan ke nema ruwa a jallo. Bisa al'ada, shugaban Faransa na yin bukukuwan ƙarshen shekara ne da dakarun ƙasar da ke ƙetare, inda Faransa ke da sojoji fiye da 900 a UAE da ke aikin samaman masu fataucin ƙwayoyi a teku.
To labaran kenan zagaye na farko, yanzu ga shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin amsoshin takardunku, wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshinku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a ina kiran ku maza da mata ku zo Jamus tana ba ku amsoshin takardunku. Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku ku saurare mu Jamus ku karkaɗa duka kunnen ku. Tunatarwa muke ku kwa tambaya ku.
Tambaya ta farko ta zo ne daga Sani Muhammad A. Muhammad daga Kanon Dabo tarayyar Najeriya, wanda ce da Allah ku bani tarihin yaƙin Vietnam da adadin mutanen da suka mutu, kuma menene mafarin wannan yaƙi, kana wane ne nasara a ƙarshe? To domin amsa wannan tambaya ta ka tarho na tattauna da Isa Ado Ahmad, malamin tarihi da ke a birnin Kano na tarayyar Najeriya, ga kuma amsar da ya bayar.
To, musabbabin shi wannan yaƙi dai yaƙi ne da ya faru a ƙasar Vietnam wanda ya ɗauki shekara 20 ana yin sa tun daga 1955 zuwa 1975. Kuma ɗaya daga cikin babban abin da ya jawo shi ne samun yancin kai da ita ƙasar Vietnam ta yi daga ƙasar Faransa, wacce ita ce ta mata mulkin mallaka a shekarar 1954. To sai aka samu rabuwar kai a ƙasar, ƙasar ta rabu gida biyu, da arewaci da kudanci. To kuma daidai wannan lokacin an riga an fara yaƙin ruwan sanyi da ake cewa Cold War, wanda yake yaƙin yaɗa aƙida ne tsakanin ɓangaren tarayyar Soviet da kuma ita Amurka. To su ɓangaren arewacin sai suka zama wanda su suka fi ƙarfi, su ne suke da shugaba wannan Ho Chi Minh ɗin, sai ya zama su ne suke da suna da alaƙa da ita wannan ɓangaren Soviet Union, wato tarayyar Soviet da kuma China. Su kuma ɗan kudanci ba sa son wannan tsarin na kwaminisanci da ake so a kawo musu ƙasar. Zuwa da sai Amerika ta samu, ƙasar Amerika ta samu dama ta take mara musu.
Wato ainihin ƙasar ta rabu gida biyu kenan.
Gida biyu ta rabu, kudanci da arewaci. Arewaci tana goyon bayan Amerika, tana goya musu kudanci, Amerika tana goya musu baya, su kuma arewaci suna tare da tarayyar Soviet da China.
A kowanne akan haƙida.
Kowanne akan haƙida. To aka yi Amerika sai ta kawo jami'an sojojinta da na 'yan wanda suke mara mata baya kamar ƙasar South Korea da kuma ƙasar Australia. To wannan ya sa su kuma ɗaya daga cikin abin da ya ƙara wa su ɗan arewaci ƙarfi shine akwai wasu 'yan tawaye a cikin kudanci wanda ake kiransu Viet Cong. Su kuma sun iya yaƙin sunkuru, sun iya yaƙin sarika noke. Wannan sun taimaka sosai wajen karya a wajen taimaka arewaci wajen yin samun nasara a yaƙin da aka yi na Vietnam a wannan shekara 20.
Kenan karawa aka yi tsakanin kudu da arewa, kuma Amurka da Rasha kowanne bai wa dukkanin ɓangarorin biyu daban-daban agaji.
Kudu da arewa, amma kowane ɓangare yana da goyon baya. Su kudu suna da goyon bayan ƙasar Amurka. Su kuma arewa suna da goyon bayan tarayyar Soviet da China. Saboda dama na gaya maka a lokacin ana kan yaƙin wannan yaƙin yaɗa aƙida tsakanin ɓangaren kudu a tsakanin ɓangaren tarayyar Soviet da kuma su 'yan ɓangaren Amurka, masu jari hujja kenan.
Tsakaninsa suka riƙa karawa, amma waɗannan ƙasashe na taimaka masu kenan.
Wa tsakanin suka dinga kara, amma su wannan ƙasar ai ita ƙasar Amurka ta ma ɗebo sojojin ta kawo su Vietnam, saboda ai ita tana da jin tsoron idan Vietnam ta zama Ƙarƙashin mulkin kwaminisanci, to sauran ƙasashen Asiya ma gaba ɗaya makotanta duk kwaminisanci zai mamaye su. To shi ne tsoron da ya sa har ta ɗauko wannan sojojin da dinga kawo su Vietnam don su taimaki sojojin kudanci wajen hana yaɗuwar wannan aƙida ta kwaminisanci.
Kuma a ƙarshe waye nasara kenan?
To, a magana ta gaskiya dai a ƙarshe za a iya cewa su sojojin arewa su ne suka yi nasara. Saboda alif dubu a cikin shekarar 1955 suka shiga babban birnin Saigon, wanda shi ne babban birnin Vietnam ɗin. Daga baya aka canza masa suna ya koma sunan wannan shugaban nasu na shugaban 'yan tawaye, shugaban 'yan arewacin Ho Chi Minh, ya zama Ho Chi Minh City. Amma asali sunan birnin Saigon. To a shekarar 1955 a da 75 su sojojin arewaci suka shiga suka kama wannan gari. Kuma da suka kama garin, wannan ya sa sojojin Amerika suka janye, su suka yi nasara, aka haɗe ƙasar gaba ɗaya kuma ta zama ƙarƙashin tsarin mulkin kwaminisanci.
A taƙaice kamar mutane nawa suka mutu a wannan yaƙi?
To, an dai an yi ittifaki ko kuma a bisa hasashe an ce kusan mutum miliyan 3 sun mutu a wannan yaƙi. Tunda kaga an ce ɓangaren su sojoji da ya ƙunshi sojoji da farar hula, har da kuma sojojin kudu, sojojin arewa da kuma sojojin Amurka kusan 58,000 da suka mutu, da sojojin sauran ƙasashe da suke goyon bayan Amurka wanda an yi kiyasin sun kai su 6,000. So gaba ɗaya dai kusan mutum miliyan 3 ne suka mutu a wannan yaƙi.
Malam Isa Ado Ahmad kenan, malamin tarihi da ke a Kanan, Najeriya. Sai kuma tambayar Umar Ɗan Atala, ɗan Najeriya da ke zaune a Saudiya, wanda ya ce yana son a yi masa ƙarin bayani game da zuwa Makka a ƙafa, shin ya ake wannan tafiya? To Umaru, akan wannan tambaya taka na tattauna da Farfesa Abdalla Uba Adamu, malami a Jami'ar Bayero da ke a Kanan, Najeriya.
A shekara a ƙarni na 17, tun daga ma wajen na 16 zuwa na 17, mutane dai daga Kano suna yin aikin haji, suna tafiya aikin haji a ƙasa, akan jaki, akan doki, akan raƙumi. Idan kuma su idan suka shirin tafiya hajin fa ba wai suna da niyyar dawowa ba ne. Da yawa sun yi hijira, sun ɗauki abin a matsayin hijira, sun bar ƙasar Hausa sun koma can Maka ko kuma hanyoyin da za a kai ka Maka da zama duk na dirshan. Saboda haka daga nan Kano suke tarawa su taru su yi ayari sai a tafi Borno. Daga Borno sai a yi wani ayarin sai a tafi Sudan, Khartoum. Daga Khartoum sai a yi ayari sai a sake tafiya har a je Bahar, samu jirage wanda za su tsallakar da mutane. Kuma daga nan suka tafiya sai su yi wajen Yamai, wajen Agadas. Daga nan wajen Agadas sai su lula, wayansu su yi ta Algeria, wayansu su yi ta Cairo wato Misra, wayansu su yi ta Tunisia, har su tsallaka ruwa kuma su je. Hanyoyi daban-daban suke bi, amma ba sa tafiya ɗaiɗai ɗaiɗai ku, sai dai a tafi a yi gungu, wato a yi ayari, caravan, a yi ayari a tafi.
To shine ake cewa wato tafiyar kafa kenan zuwa Makka.
Kwarai, kasan suke tafiya din ai. In an je can gari sai a tsaya a huta, a yi ciniki, a yi abun nan sai a tafi.
A tsaya a huta, kamar ana tsayawa kenan su yi aiki na watanni kafin su ci gaba?
Kwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai. Ai wani lokaci ma tsallaka Sahara ta ko'ina ka bullo ta, ko ka bi ta hanyar Sudan ne ko ka bi ta hanyar Agadas, yana da masifar wahala. Saboda haka sai a tsaya sai damuna ta zo sannan sai a tsallaka. Amma ba za ka tsallaka ta sai ko damuna ko hunturu. Amma ba za ka tsallaka ta a cikin wato bazara ba saboda zafi da yake da a tattare a lokacin. To a nan jiran ne za a zauna a wata da watanni. Haka ma idan har wayansu za su dawo, idan sun tashi dawowa suna zama a Tunisia, suna zama a Cairo, suna zama a Khartoum. Kai hasa ne ma Khartoum ma dirshin ma akwai gungun Hausawa a Khartoum wanda ma suka ce ba su ba su dawo Najeriya ba. Saboda haka ana zama, ba wai tafiya ce ta zurr ka tashi ka tafi yau ka je can ba, a'a, tafiya ce ta shekara da shekaru.
Wancan zamani ba magana fasfo da takardu kenan?
Babu, saboda ai takarda da fasfo hanya ce ta takaita tafiye-tafiyen mutane da kuma a tattara su wuri ɗaya don a san ko su waye, ina za su, saboda harkar tsaro na Turawa. Turawa ne suka kawo wannan. Da Turawa suka kutso kai Afirka daga wajen 1980 da wani abu. To a lokacin ne suka fara fito da wayannan tsarfe-tsarfen cewa waye kai, ina za ka. Amma a lokacin illa iyaka kawai in za ka keza ta wata masarauta, in kana so ka je wajen sarki ka gaishe shi, ka gaya masa ga abin da ka zo yi, ka zo wucewa ne, shi kenan ya ka wuce. Akwai ire-iren wannan tsaron, amma babu wani magana takarda ko kuma izini ko kuma visa ko wani abu, duk babu. Turawa ne suka kawo wannan.
Kuma masu aikin hajji in suka je can a lokacin akwai otal koko yaya ne masaukinsu, ya suke?
A'a, eh, ai yadda ka san yadda take a lokacin akwai masu karɓar ka. Akwai wanda za su karɓe ka su baka masauki, kai aikin ka lami lafiya, kuma har ma ka yi sana'a. Saboda akwai ƙarancin wayanda za su yi aikin za su taimaka wa alhazan a lokacin. Saboda haka mutanen mu suka saba da yin wannan. To saboda yawan zaman su a Hijaz, wato ƙasar Saudiya din da Makka da Madina, ake cewa wayannan mutanen takarur Tukalo ne, mutanen Tukalo, wato mutanen Mali kenan. To daga nan kalmar takarur Tukari ta taso. Tunda yake Tukalo din mutanen, wato Fulanin Mali kenan.
Wato daga nan kalmar takara ta hito kenan.
Eh ƙwarai, tana nufin mutanen Mali, West Africa dai duk gaba ɗayan mu dai gaba ɗaya. Daga baya ma ta zama dai baki, in dai baki ne kai sai a ce da kai Tukalo.
To kuma wannan aiki na tafiya ƙafa a Makka ana ɗaukar tsawon wata nawa ko shekara nawa ana yi?
Ai ya danganta ga tafiyar taka. Wani ya tafi da sauri, wani ya tafi a hankali, wani sai ya tsaya ya nemi abinci, ya nemi sana'a ya yi, ya tara abin da zai tara kafin ya yi. Saboda haka ba wanda zai gaya maka ce da kai ai kwana 3, kwana 4 ko wata 3 ko wata 4 ake yi. A taƙaice su kansu ba su san iyaka lokacin da suke ɗauka su je ba.
In za a dawo kuma ta ƙafa ake dawo haka, yanda aka ta haka ake dawowa?
Yadda aka tafi haka za a dawo, yadda aka hau haka za a sauko. To wannan shine abin. Wayansu idan suka je can aikin hajjin suka gama, ba fa dawowa Najeriya suke ba. Lulawa suke yi can. Akwai mutanenmu da yawa Hausawa da suka tsallaka suka tafi ƙasar India suka zaman su a can.
To amma rashin jirgin sama yake sa ake zuwa a ƙafan a lokacin ko me?
A'a, idan ai da jirgi ya zo, wanda zai iya biya sai ya hau. Wannan har mota ma ta zo, akwai wanda suka je da mota hanyar mota. Nake jin ɗaya daga cikin sarakunan ruwa a mota ya je.
Wani sarki kenan?
Amma dai mutane da yawa, wallahi na ba zan iya tunawa ba a yanzu kai tsaye. To amma dai mutane da yawa a ƙasa suke zuwa ko akan kuma aka ce a ƙasa ba ana nufin tiran tiran a ƙasan ba. Wayansu akan jaki suke tafiya, wayansu akan alfadari, wayansu akan raƙumi. Idan raƙumin ya mutu sai su sai wani, sai su sake hawan wani su ci gaba.
Farfesa Abdalla Uba Adamu kenan, malami a Jami'ar Bayero da ke a Kano, tarayyar Najeriya. Sai tambaya ta ƙarshe wacce ta zo mana daga Sagir Isa Mangelo da ke jihar Yoban, Najeriya, wanda ya ce yana son a bashi tarihin masarautar Daura. Domin amsa wannan tambaya taka ta wayar tarho na tattauna da Dr. Aminu Ado, malami a tsangayar tarihi da ke a Jami'ar Musa 'Yar Aduwa da ke a Katsinan Najeriya.
To, sashi na farko shine kusan masana sun yi ittifaki Daura ce ƙasa ko kuma gari na farko da aka fara samun haɗuwan mutane su zauna a matsayin gari mai masarauta. Kamar yadda muka sani, kafin nan mutane akan an rarrabu ne ana ta hidimomi tare da sauran abokan rayuwa, dabbobi da sauransu. To amma dai a ƙasar Hausa, a ƙasar Daura ce ta fara samar da mazauni na mutane da suke kiran kansu abu ɗaya, har kuma aka samu shugabanci. Sun fara zama a wani wuri da ake ce ma Tsohon Birni. Yanzu Tsohon Birnin yana Kufai ne, yana can daga kusan kudancin Daura. A to a nan shi mazaunin ita Daurai ya fara samuwa. Suna zaune ƙarƙashin shugabanci ta yadda kamar gine-gine sun fara gine-gine a wurin, mazauni dai ne wanda za ka kira yanzu gari. Ita Daura ita ta fara samar da wannan.
Da a yankin baki ɗaya a Kano da sauran wurare, Katsina, Sokoto, duk a lokacin babu sarauta?
Eh, a gaskiya abin da tarihi ya nuna babu. Saboda su ne suke da wannan kusan shugabanci da za ka kai shi har kamar yadda Shata ya faɗi, har Kan'ana da Namarudu.
Wannan lokutan an yi ittifaki ƙasar Daura tana da wannan mazauni. Wannan kuma zai tabbatar maka, za ka tabbatar da shi ne ta wannan labari da ake ba da na Baya Jidda. Baya Jidda da ya zo, kusan sun ma gama zama a tsohon birni, sun koma sabon birni ne. So shi tsohon birnin nan.